Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Halin da Comrade Abba yake ciki, matashin da ya alƙawarin kashe kansa a ranar auren 'yar shugaban ƙasa Hanan Buhari. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya mun kawo muku labarin wani matashi mai suna Comrade Abba Ahmad, ɗan jihar Kano. Matashin ɗan kasuwa, ɗalibi kuma a jami'ar Northwest da ke Kano a shekararsa ta ƙarshe. Da ya alƙawarin kashe kansa a ranar bikin 'yar shugaban ƙasa Hanan Buhari, wanda har ya yanke jiki ya faɗi a ranar da aka fidda sanarwar ranar auren masoyiyar tasa. Aka kwashe shi rangaranga zuwa asibiti. Matashin da ya farfaɗo kuma ya ƙara jaddada ƙudurinsa na kashe kan nasa a ranar auren na Hanan Buhari, wadda ya ce ga shugaban ƙasar Najeriya. A jiya da 4 ga watan Satumba wannan shekara aka ɗaura auren na Hanan Buhari da Muhammad Turad ɗin, kamar yadda aka bayyana a sanarwar ɗaurin auren. Shin ko a wani hali kuma da Abba yake ciki? Jaridar The Nation ta bayyana cewa hukumar 'yan sandan jihar Kano sun yi nasarar lallaba matashin da baya shawarwari, kuma ya janye ƙudurin nasa na kashe kansa. Bayyana cewa mai magana da yawan hukumar 'yan sanda ya ce hukumar ta bakin kakakinta Frank Mba ya gayyaci matashin headquarters inda suka rarrashe shi akan kar ya kashe kan nashi. Matashin ya bayyana cewa kyau da ilimin Hanan da kuma nagartar mahaifinta ne ya ja hankalinsa har ya kamu da matsananciyar soyayyarta. Mai magana da yawan 'yan sandan ya bayyana cewa kwamishinan 'yan sanda Habu Sani da limamin 'yan sanda ma sun yi masa nasiha. Baya ga haka kuma, mai magana da yawan 'yan sandan ya ce ya ƙara kiran matashin a waya na tsawon mintuna 6 da saƙon 6, inda ya ƙare masa nasiha akan kar ya kashe kansa don kawai bai auri 'yar shugaban ƙasan ba. Zai iya samun wasu kyawawan 'yan matan ya aura. Baya ga haka ma koyarwar Islama ta yi hani ga hakan. Bayan janye ƙudurin kashe kan nasa, Abba ya yi wa 'yan sanda godiya, ya kuma nuna sha'awarsa da shiga aikin ɗan sanda, duba da irin kyakkyawan mu'amalar da hukumar ta nuna masa. Kwamishina Habu Sani ya ba shi shawarar ya cike takardar neman aiki a duk sanda hukumar ta ƙara neman ɗaukar ma'aikata.